Mata na kashi na 42. Bari na kai shi hoton, but first ina fatan tana office don in karɓi takardar da zan je a yi hoton. Eh, dan ban daɗe da fitowa daga wajenta ba, Mustapha ya bashi amsa. Da okay Ammar ya amsa, sannan ya maida dubansa kan Zara. Ya ce, "Mu je ko?" Banza ta masa, ta nemi waje ta zauna. Murmushi yayi kaɗan duk da bai ji daɗin abin da ta yi ba, amma bai nuna ba, ya wuce. Shi ma Mustapha zama yana sauke numfashi da ƙarfi kafin ya ce, "Bai kamata ba Zara. Kar ki manta aljanna kike nema. Ba tun yau na fuskanci kina masa wasu halaye waɗanda ba su kamata ba, especially ma a waje. Sau da dama yakan shanye ne ya ƙyale ki. Kin san fa idan kina yawan cusa masa haushi, zaki fara fitar masa a zuciya." Idanun Zara ne ya kawo ruwa, ita sam bata san dalilin da ya saka take jin mugun haushin Ammar ɗin ba. Ko dai akan issue ɗin ɗazu ne oho. Okay, saboda ina miki magana sai ki fara min kuka? Salon mijinki ya dawo ya ce wani abin na miki? Kai ta girgiza tana goge siraran hawayen da suka zubo mata ba tare da ta ce uffan ba. Good, ki kwantar da hankalinki da mijinki. A yanzu dai baki da wanda ya kai Ammar, kin sani ko? Ko da a ce laifi yayi miki, ku zauna ku fahimci junanku, ba wai ki dinga fushi da shi ba. He deserve to be happy. Ya faɗa min har yanzu maminsa ba wai shiri suke ba. A wajenki ya kamata ya dinga samun peace of mind, amma kuma kina ƙara masa tension. Ko zai ke Bilkisu ta zama sanyin idaniyarsa? Ya ƙarashe maganar yana kallon cikin idanuwanta. Oho masa, ta faɗa tana goge sababbin hawayen da suka zubo mata. Ajiyar zuciya Mustapha yana ɗauke kansa daga gare ta, zuciyarsa na bugawa. As your brother nake baki shawara Zara, don't play with your marriage for the second time. Ba sai na faɗa miki ba, kin san zafi da raɗaɗin rabuwa da masoyi. Don't do this for the second time, Zara. In dai kika ci gaba da wannan halin naki, abin ba namijin da zai iya haƙurin zama da ke. Menene matsalar ki ne? Ko dai kina da aljanu? Kuka Bulukiya ce da ni, ta faɗa tana hararsa. Murmushi yayi kaɗan yana kallon ta, ganin ranta a haɗe. Sorry, wasa nake, amma ina so ki zauna da mijinki lafiya, kin ji ko? Aure ba wasa ba ne, kuma dole wani abu sai kin yi haƙuri. Kin kawar da kanki, kin ji ko? Kai ta gyaɗa a hankali. Yawwa, that my girl, in ga canji, kin ji ko? Tashi ta yi daga wajen, shi kuma ya sunkuyar da kansa yana mai ambaton sunan Ubangiji. Tabbas Zara destiny ɗinsa ce. Wani irin jarababbiyar soyayya yake yi wa matar aure. Wace iriyar kaddara ce wannan? San abin da ba zai taɓa samu ba. Shi kanshi ba zai so ta rabu da Ammar ba, dan irin soyayyar da Ammar ɗin yake mata. To ko ya so ma, ai ko giya Ammar ya sha baya tunanin zai sake ta. And shi ma baya yi mata fatan haka. Yana fata Allah ya kawo masa wata cikin rayuwarsa wadda za ta mantar da shi Zara. Zuwa yanzu ya ƙara tabbatar da cewa rabo ne ya saka shi auren Zara, amma they were not meant to be together. Amma shine life partner ɗinta, kuma sun fi dacewa don zuciyoyinsu sun faɗuwa. He pray for the best. A fili ya ce, "Allah ka kawo mafita." Zara da ke kallon sa tun ɗazu ta amsa da amin. Me ya faru? Murmushin dole yayi yana girgiza mata kai. Ita ma bata yi insisting ba don ta san da wuya ya sanar da ita, tunda tun farko ya ce a'a. Dr. Aminatu ce ta ƙaraso inda suke. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ina ta neman ku ɗazu. Dr. Ammar ya zo, na rubuta masa scanning. Na manta akwai drugs ɗin da za ku siya. Kun bani wahala don drugs ɗin are very vital." Tashi Mustapha yana sakin fuskar sa ya ce, "Doctor, irin su irin ku are very rare." Aminatu, "Okay, zaka fara praising ɗin naka ne? Simon, gashi ku siyo su. Yana dawowa zan saka nurse ta zo ta bashi." Karɓar prescription ɗin yana faɗin, "Thanks." Bata amsa ba, ta kai dubanta ga Zara, murmushi ɗauke a kan fuskarta. Ta ce, "Amin Haidar, we can exchange phone number, right? I really like Haidar, sai mu dinga gaisawa time to time." Zara na murmushi ta amsa da, "Ni ma ina son karɓar number ki dama. Ina so ki dinga highlighting ɗina akan harkar lafiya, musamman ɓangaren brain, duk da na san ba aikin nurses ba ne, amma ba laifi ba ne don nurses ɗin sun sani ko?" "Yes, kin ga aikin ƙara ilimi," cewar Dr. Aminu tana murmushi. "Gashi, rubuta min." Karɓa wayarta ta yi ta rubuta mata number ta ta Najeriya, sannan ta ɗora da faɗin, "Amma yanzu ban zo da waya ba, sai dai idan mun koma Niger. Ba damuwa, na gode." Ita ma Zara godiya ta yi mata, sannan ta bar sa a wajen. Tare da Mustapha suka je siyo drugs ɗin, amma bai dawo ba sai dab da magariba. Zara kawai ya gani a ward ɗin da aka kwantar da Haidar. Ajiye Haidar ya yi da ya fara bacci, sannan ya maida dubansa gare ta. Ya ce, "Mu tafi ko? Ya scanning ɗin?" Ta faɗa tana miƙewa. "Komai lafiya, na kai mata, yanzu za ta zo." Kai ta gyaɗa tana kallon sa. Nurse ce ta shigo tana musu murmushi, sannan ta ba su damar tafiya, za ta ci gaba da kula da Haidar.
A hotel room ɗinsu kuwa, Zara na zuwa kwanciya ta yi akan gado don jin ta take a gajiye. Ammar kuwa alwala ya ɗauro yana fitowa, duban sa ya mayar kanta ya ce, "Sallar fa, yanzu zan tashi." "Okay, tashi sai na ja mana ko?" Da okay ta amsa, sannan ta tashi ta shiga toilet. Bayan ta fito suka yi magariba, abinci aka kawo musu, kaɗan ta ci, tashi ta yi ta koma kan gado. "Yau ba kwanan dare? Ba wankan dare?" Cewar Ammar yana cin abincinsa. "Hutawa zan yi." "Okay, faɗa min aikin me kike?" Shiru ta yi dan babu aikin da ta yi. Shi ma bai ƙara cewa komai ba. Bayan ya kammala ya shiga toilet. Ya jima kafin ya shigo ɗaure da tawul. Cikin kayan bacci ya shirya, sannan ya kunna TV tare da zama a gefen gado. Bayan sa Zara take kalla, ba ta taɓa tunanin irin rayuwar auren da za su gudanar ba kenan. Sosai take son nuna mijinta soyayya, amma da zarar ta tuno da Bilkisu sai ta ji komai ya gudu. Haushi babu irin wanda ba ta ji. Daɗin daɗawa ga wannan matsalar. Wani zubin sai ta yi tunanin anya Ammar zai yi haka da gangan, wani lokacin kuma sai ta ga da gangan ɗin yake yi. Zuciyarta sai rawa take a kansa. Lumshe idanunta ta yi, maganganun Mustapha na dawo mata. A hankali ta sake buɗe idanuwanta tana tashi zaune. Tun yanzu ya kamata ta gyara rayuwar aurenta. Ya kamata ta zauna ta ƙara fahimtar mijinta. In dai ta ce haka za ta tafi, za ta ba maƙiyanta damar ƙara shiga tsakaninta da mijinta. Za ta yi amfani da son da Ammar ɗin yake mata. Insha Allah yanzu zamanta zai canja da Bilkisu. Ba za ta zauna yarinya ƙarama tana mata abin da ta ga dama ba. Jiya ta yi hugging ɗinsa ta baya, very soft and so romantic. Bai tsammaci hakan daga gare ta ba, dan ya san fushi take da shi. "Is that you?" "No, it is a goose." Ta faɗa tana shafa ƙirjinsa da hannayenta. "Sorry, I just can't believe this, irin wannan unexpected hug kamar a Korean film." Murmushi ta yi mai ɗan sauti tana faɗin, "Anything for you, hubby." Buɗe idanu Ammar yayi, rabon da ya ji Zara so romantic haka tun kafin ya sanar da ita maganar aurensa da Bilkisu. Zara ce ko dai an canja min a asibiti? Ya faɗa yana juyawa ya kalle ta. Sakinsa ta yi tana kallon cikin idanuwansa ba tare da ta ce komai ba. "Faɗa min waye ya yi miki faɗa? I know you very well." "Babu, kawai ina so na ga na canja rayuwar aurena ne. Petty petty things. Ba zan bari suna shiga tsakaninmu ba. Our love story is deep. Don haka dole na bar rayuwar aurenmu ya zama so unique. I won't let anyone steal away my husband." Ta ƙarashe magana tana haɗe fuska. "No one we kina da zuciyar Ammar har da gangar jikin Zara. You my happiness. In short, I'm nothing with you. You complete me. I'm just seeing my future in front of me. I love you." Ya ƙarashe magana yana riƙe ta. A hankali ta sauke numfashi tana jin yadda zuciyarta take bugawa da sauri da sauri. Murmushi sai tana lumshe idanuwanta. Tunda suka yi aure bata taɓa tsintar kanta cikin farin ciki ba irin yau. Tabbas da kanta ta so gayyatar wa kanta rayuwar ƙunci tun kafin aurenta ya je ko ina. Ta so ruguzawa kanta farin ciki. Ta kasa tsayar da zuciyarta waje ɗaya. Tunanin Mustapha ya so ya zame mata matsala, wanda ta tabbata sharri ne na zuciya. "Ka yi haƙuri da duk abin da na yi maka. Na daɗe da haƙura, Zara. Kin san idan zan yi fushi da kowa ba zan iya da ke ba. Ko da a ce na niyyar yin fushin, to zuciyata ba za ta iya haƙura ba. Allah yi miki albarka." Amin, ta amsa tana riƙe shi sosai. Ammar kuwa ji yake kamar a mafarki. Lokaci guda kawai ta canza masa. Ba mamaki ta yi wa kanta karatun ta nutsu ne. Ya ayyana hakan a ransa. Ta daɗe a jikinsa sannan ta tashi tana faɗin, "Bari na yi wanka kafin lokacin sallar isha'i." "Okay, mu je to," ya faɗa yana tashi tsaye. "Ina?" cewar Zara tana kallon sa. "Toilet mana, ko laifi ne dan na yi miki wanka?" Dariya ta yi tana girgiza kanta ta ce, "Impossible." "Zai zama possible ma kuwa," ya faɗa yana kamo ta. "Ka yi haƙuri, amma fa ni zan yi wanka na." "Okay, yanzu kina jin kunya? Dama can ni mai kunya ce," ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace kanta. "Na dai yi shiru kar na tona miki asiri." Zara na dariya ta ce, To na mana, a'a ai ba kyau tona asirin mutum. Kin ji an fara kiran sallah ko? To mu je kan lokacin sallah ya ƙure. Ni fa da gaske bana so," ta faɗa tana maraice fuska. "Ni kuma da gaske nake so. Wannan kunyar so nake ta tafi a yau dan bana son ta." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Na fasa wankan." Bai ce da ita komai ba ya ɗauke ta zuwa toilet. Ni kuwa dama yunwa nake ji. Dan na fito na bar su. Sun ɗau lokaci sosai dan har bacci ya fara ɗauka, sai gashi sun fito. Da sauri na ɗauko biro da takarda na cigaba da ɗauko muku rahoto. A kan gado ya sauke ta ina faɗin, "Zauna, bari na ɗauko miki kaya." Bata ce komai ba ta kwanta a kan gado tana lumshe idanuwanta. Rigar sa ya ɗauko mata dan bai ɗauko mata kayan bacci ba. Karɓar t-shirt ɗin ta yi tana ɓata rai ta ce, "Wannan fa ta min yawa." "Ni ma ta min yawa," ya faɗa yana kwaikwayon yadda ta yi magana. Bata ƙara cewa komai ba ta saka rigar tana faɗin, "Zani fa saboda sallah." Da to ya amsa sannan ya koma closet ya ɗauko mata zani. Karɓa ta yi tana ɗaura.
Sannan ta koma toilet ta yi alwala. Shi ma alwalar yayi sannan ya ja su sallah. Bayan sun idar, kwanciya yayi akan couch don duk ya tsokane ta. Ai kuwa tana ganin ya lumshe ido ta fara faɗin, "Wai a nan zaka kwana?" "Eh, saboda kin bararraje akan gado, kar na matse ki." Tasowa ta daga kan gadon tana kwanciya a kusa da shi. Sosai ta matse shi. "Bana fushi," ya faɗa yana mata cakulkulu. "La'ila," cewar Zara bayan ta zamo daga kan kujerar. Tashi zaune yana dariya. Dan bata rai ta koma kan gado. Tasowa ya biyo ta da niyyar ya rarrashe ta. Yana matsowa inda suke ta fara masa cakulkulu. Sosai yake dariya kamar yadda ita ma take yi. Dan kanta ta gaji ta ƙyale shi. Sassauke numfashi take. Ni kuwa hankici na janyo na share hanci na. Fatan dai Allah ya ba mu mazaje na gari waɗanda suke da auren, kuma ya ƙara muku zaman lafiya da ƙaunar junanku, ya raya ƴaƴayenmu, amin. "I'm feeling sleepy," cewar Zara tana gyara kwanciyarta. Shi ma tashi kwanciyar ya gyara yana janyo musu duvet. Jikin shi ta matso tana lumshe idanuwanta. Kallonta kawai Ammar ya tsaya yi. Shi kaɗai ya san yadda yake ji akan Zara. Ita ce mace ta farko da ya fara sanin so akan ta. Ita ce macen da ya fara gani ya koma gida ya rasa sukuni. Lumshe idanunsa ya tunowa da ranar da ya fara ganin abar ƙaunarsa. Tana sanye da uniform na Islamiyya ash in color. Sun yi mata matuƙar kyau. Hijabin ta har ƙasa, tana riƙe da hannun Saude. Ɗayan hannun nata kuma yana cikin hijabi. Sun tsallako layin makarantar su. Shi da Umar sun kawo Wahida za a saka ta a makaranta. A lokacin ya ɗauka kawai burge shi ta yi, duba da nutsuwarta da yanayin tafiyarta. Sai da ya koma gida ya kasa cire ta a ransa. Sam ya rasa me ke masa daɗi. Kusan kullum sai ya je makarantar. Wata rana ya ganta, wata rana kuma baya ganin ta. A lokacin da ya tabbatarwa kansa ya faɗa soyayya, a ranar kuma da ya je school ɗin ya ganta. Kasancewar lokacin tashi ne, hakan ya bashi damar bin su har ya ga gidansu. Tun daga lokacin ya tamawa lokacin tashin su, sai ya daina zuwa mota don ya samu damar yi mata magana idan ya bi ta. A yadda ya karance ta, ya san bai zama lallai ta kula shi ba idan ta gan shi a babbar mota. Maybe ma ta ɗauka sace ta zai yi. Murmushi yana shafa gefen fuskarta, tunowa da yanayin da ta karɓe shi, duk ta wani tsorata, dan da alama wani bai taɓa samun ta da magana makamanciyar wannan ba. Bai haƙura ba, har gida yake biyo ta, tun ba ta masa magana har Saude ta fara roƙonta akan ta dinga kula shi. Don a lokacin ya lura da shaƙuwar da ke tsakanin ya da ƙanwar. Ya samu lokacin Zara ne saboda Saude. Ba zai manta ranar da Inna ta fito ta gansa a ƙofar gidan, ta fara salati da tafa hannu. Very dramatic old woman. Da bulala ta kora su ciki, sannan ta yi masa kashedi in dai da gaske yake ya fara zuwa ya same ta. In less than 3 months suka shaƙu da Zara, nan tana da saurin yadda da kuma sabo. Ya fahimci abubuwa a kanta cikin lokacin da suka ɗauka tare. Sosai yake ƙara santa a kowace rana. Aƙalla sun yi wata 10 da Zara, har wajen su Baffa ya je don yana so a bashi izini ya turo, kuma an bashi. A time ɗin ya je wa Mami da maganar, ta nuna farin ciki sosai, amma daga baya bai san me ya faru ba take sanar da shi Bilkisu zai aura. Misalta tashin hankalin da ya shiga abu ne mai wahala. Babu irin bayanin da bai yi mata ba, amma ta rufe ido. Yanzu ya fahimci Anti Sadiya ce ta zuga ta, amma da yake kowane bawa baya wuce kaddararsa, gashi yau riƙe da Zara a hannunsa a matsayin matarsa. Ajiyar zuciya ya sauke yana ƙara janyo ta jikinsa. Idanuwanta ta buɗe tare da sakin murmushi. "Dama ba bacci kike ba?" "Bacci nake, amma wanda ke cike da mafarkinka. Ina ƙaunar ki Zara," ya faɗa very soft and calm. Murmushi ta yi mai sauti tana rungume shi. A haka bacci mai daɗi ya ɗauke su, wanda daga shi har ita za su iya cewa ba su taɓa yin irinsa ba. Washe gari bayan sun yi sallar asuba, bacci suka koma, sai wajen 12 p.m. sannan Ammar ya farka. Anya kuwa ya taɓa bacci irin haka? Ya tambayi kansa yana kai dubansa kan wall watch. Gani yayi 12 har ta wuce. Kallon Zara ya ga bacci take abinta. A hankali ya zame jikinsa ya tashi. Har yayi wanka ya fito ya shirya, Zara bacci take. Abinci ya saka aka kawo, sannan ya shiga tashin ta. Da ƙyar ta buɗe idanuwanta tana kallon handsome face ɗin shi. "Good morning," ya faɗa yana kallon cikin idanuwanta. "Ki tashi da ga abinci nan kar yayi sanyi." Miƙa ta yi tare da salatin Annabi tana lumshe idanunta. 1 p.m. fa ta kusa, ya faɗa ganin tana son komawa. Buɗe idanunta ta yi da sauri, sai kuma ta kalli agogo. "Ashe na yi bacci da yawa haka." "Yes, tashi ki shirya ki ci abinci sai mu wuce asibiti." Gyaɗa masa kai ta yi sannan ta tashi. Yana zaune yana kallon TV ta fito daga toilet. Tsaf ta shirya cikin abaya sannan ta zauna ta ci abinci. Bayan ta kammala ta gyara fuskarta. Sai da ta gama ta sannan ta kalle shi ta ce, "Mu tafi." Da okay ya amsa yana ciro hankici a aljihunsa. Riƙo ta yi sannan yi wiping ɗin Lip gloss ɗin da ta sanya a leɓenta. Turo baki ta kamar za ta yi kuka, ta ce, "Baki na fa zai bushe ya dinga tsagewa. Zan siyo miki lips moisturizer mara ƙyalli." "Ni gaskiya bana so," ta faɗa a shagwaɓe. "Okay, ki haƙuri." Ƙwace kanta ta yi tana komawa wajen cosmetic ɗinta ta sake shafawa abunta, sannan ta dunƙule bakinta ta yi hanyar ƙofa. Da sauri ya riƙo ta don har ta buɗe ƙofar, tura ƙofar yana danna lock ɗin jikinta ta kulle. "Taurin kai zaki nuna min?" Girgiza kai ta yi ta fara yi bakinta a dunƙule. Cakulkulu ya yi mata aikuwa ta saki bakin. Sake gogewa yana faɗin, "Wahala kike son bani ko? Amma ai baki na saka iya yau kafin ka siyo min wancan ɗin da na ga ba kya sawa ai." "Eh, ai lokacin hankali na ba a kwance yake ba." Murmushi yayi kaɗan yana kallon cute lips ɗinta. Shi kaɗai ya san irin dauriyar da ya yi a kanta jiyan nan. Baya so ya kuma ɓata mata rai, shi ma nashi ran ya ɓaci. Yana tsoron abin da ke faruwa kullum ya ci gaba da faruwa. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 081 67 92 70 88. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.